Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 20 wajen da sai gashi da kansa ya samu. Ta karasa da hawaye. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 21.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Kafin mu tsunduma cikin labarin namu, bari na muku wata 'yar sanarwa kaɗan. Kamar yadda kuka sani cewa mun saba tallata muku abubuwa iri daban-daban a cikin dukkan littattafanmu da muke karantawa. Duba da cewar ba ma samun isasshen lokaci wajen kawo muku abubuwa iri daban-daban. Hakan ya sa muka ware shiri na musamman da za mu dinga gabatar muku a kan wannan tasha tamu ta Abokiyar Nishaɗi TV da kuma ɗaya tashar tamu, wato Mira Hausa Novels. Wannan shiri mai suna Fitilar Mata. Shiri ne na musamman da ya ƙunshi matsaloli daban-daban da mata suke fuskanta a cikin gidajensu, da kuma yadda za ki magance matsalarki a cikin ɗakinki ba tare da boka ko malam ba. Da kuma yadda za ki haɗa magungunanki da kanki a cikin ɗakinki. Sannan kuma za mu koya muku sana'o'i iri daban-daban. Idan ma akwai sana'ar da kike buƙata a koya miki, duk a cikin wannan shirin za mu ba ku wannan damar. Sannan za mu dinga ɗora muku wannan shirin sau biyu ne a sati, wato ranar Lahadi da kuma ranar Laraba. Sannan a cikin dai wannan shirin za ku samu lambar wayanmu da za ku iya tattaunawa da mu kai tsaye domin neman shawarwari da kuma yadda za ki magance matsalarki. Sannan shi dai wannan shirin mai taken Fitilar Mata zai dinga zuwa muku kashi-kashi ne. Duka dai a cikin wannan shirin namu mai taken Fitilar Mata, za mu dinga koyar da ku yadda za ku haɗa magungunan ni'ima, maganin matsi, maganin gyaran nono wato mai gida welcome da kuma maganin hips mai gida bye bye. Sannan za mu koya muku yadda ake haɗa sirrin mallaka iri daban-daban. Ga 'yan mata ma ba za mu bar ku a baya ba, akwai sirrika iri daban-daban da za mu zo muku da shi. Sannan za ku iya samun wannan shirin namu mai taken Fitilar Mata a dukkan wajen da kuke samun littattafanmu. Sannan kuma za ku iya kallon sa kai tsaye a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Abokiyar Nishaɗi TV da kuma Mira Hausa Novels. Sannan a cikin dai wannan shirin za mu dinga koya muku yadda za ku dinga tallata kayayyakinku na kasuwancinku cikin sauƙi ba tare da kun je kasuwa ko kuma kun fita waje ba. Kar ku bari a baku labarin wannan shiri namu mai taken Fitilar Mata.
Bismillahirrahmanirrahim. Nana ta kamo hannunta. Ta san yadda take ji, ita da sansa kawai take, bai ma san tana yi ba. Ta ji haka, ina ga matarsa ta sunna. Anti, ki yi haƙuri, kina addu'a komai zai zo da sauƙi insha Allah. Allah ya amsa mana Nana, amin. Kawo min ruwa na sha. To, ta miƙe. Baba Siraju yau sun tashi ba su da ko ƙwayar shinkafar da za su dafa. Zaune yake yayi tagumi, matarsa ta shigo ɗakin. Malam, ya kamata ka tashi ka zagaya, ko za ka samu abin da za mu kai baki. Yaran can tun ɗazu suke kukan yunwa. Ina zan je Amina, yanzu duniya ta lalace, kowa kansa ya sani da iyalansa. Suka bira na fama da kansu, su ma abin da za su ci wuya yake musu. Hadiza kuma Allah ya raba mu da arziki irin nata, wanda babu tausayi da taimakawa 'yan uwa. Ta numfasa ta ce, Allah ya kyauta. Haka za ka lallaɓa ka je gidan Hadiza ko kaɗan ka samu ya fi babu. Shirya mu je tare, ta amsa da to tana jawo hijabin da ke kan bakon kayansu ta saka. Ya na ji falon na bashi-bashi, cewar Mama Hadiza tana yatsa na fuska. Wanda shigowar ta falon kenan, Baba Sirajo da Amina da ke zaune suka kalli junansu cike da tsantsar takaici, sanin ba da kowa take ba sai su. Oh, ku ne, sannu fa. Amma kun shawo rana. Baba Siraju ya girgiza kai cike da takaici ya ce, Eh, kin san tafiyar mashin ba ɗaya take da ta mota ba. Haka ne, Amina ta ce, barka da fitowa. Yauwa barka.
Dama yau mun tashi wallahi ba mu da ko abin da za mu saka baki. Shi ne muka zo ko za ki taimaka mana da wani abu? Wai don Allah ba ka jin kunyar roƙo? Haba Siraju, kullum bani bani. Amina baki ta kama cike da mamaki. Duk rashin mutuncinta da ake faɗa ba ta gasgata ba sai yau. Yau ko arzikin yayan bai samu ba, ya ce su zo tare ne don ta gasgata da idanta. Ta daina cewa ya zo neman taimako wurin Hadiza. Hadiza, ki ji tsoron Allah, kuma ki tuna da zamanki. Kar ki ga dan kin samu duniya shikenan, idan babu nan duniya akwai lahira. Wulakanta ɗan adam ba abu ne mai kyau ba, balle ɗan uwanka na jini. Ina guje miki ranar ƙin dillanci. Kaga ban nemi wa'azinka ba. Yaushe ma ka zama malam ban sani ba. Masallatai ya kamata ka fara zuwa, kuma ka fara makanka wa'azin roƙo da neman na kai. Amina ba shiri ta miƙe ta fita, Baba Sirajo ya rufa mata baya. Har suka isa gida, tana mamakin rashin mutuncin Hadiza. Uwa ɗaya uba ɗaya ka masa haka, ina gabare. Allah ya azurta mu da halal. A kullum sai namban ta yi wa Nana magana a WhatsApp. Kullum sai ya tambayi lafiyarta tare da bayyana mata soyayyarsa. Lokuta da dama takan ji ina ma Muhriz ne, idan ta tuna da matsayinta da waye Muhriz sai ta yi saurin kwaɓar kanta. Sakina kullum ƙara ƙoƙarin kyautata wa Muhriz take yi, wanda take ganin haka wata hanya ce ta ƙara mallakarsa. Momi Hindu a kullum tana kiranta tana ba da shawarwari da ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Sosai amintakarsu da Hajiya Hadiza ta ja baya, ba mai neman wani, yanzu Mama Hadiza ta ƙulle da Hajiya Nuratu, wanda manufarta Muhriz ya auri Salma. Mama Hadiza sam yarinyar bata mata ba, shi yasa ko da wasa bata ba Hajiya Nuratu fuskar yi mata maganar ba. Ko ta ɗauko hanyar maganar take kaucewa, wanda Hajiya Nuratu ta soma fuskantar tana tunanin hanyar shawo kan abin. Lecture yau so boring, duk ta sa mun gaji ma. Aisha ta faɗa tana yatsa na fuska. Nana ta ce wallahi ne ma. Mu je gida ko? Kafin ta bata amsa wayarta ta soma ruri. Ta ɗauka tana kangawa a kunne. Hello, da fatan kin gama lectures lafiya. Lafiya, ki je gida ki huta, you need rest. Naji, ta kashe wayar. Nana hukuma sai da lallashi, cewar Aisha tana dariya, Nana ta yi dariya. Ya zama dole na ɗauki mataki akan wannan da ke son shigowa rayuwata. Ta faɗa tana jawo wayarta ta tura mata text. Don Allah malam ka fita a rayuwata, na faɗa maka bana ra'ayin soyayya. Ka yi haƙuri kawai, ta tura masa ta yi blocking ɗinsa ta ko'ina. Sai ta ji tamkar ta soke nauyi, babban nauyi, a ganinta babu wanda ya cancanci samunta a rayuwarsa, bata dace da kowa ba. Zaune take a garden tana kallon sararin samaniya, tunanin irin rayuwar da ta taso take, tunanin wace ce mahaifiyarta, tunanin irin mahaifinta da ahalinta. Ta taso cikin wata irin bahaguwar rayuwa da babu wani mahaluki a duniya da zai yi sha'awar irinta. Ƙamshin da ba zai taɓa gushewa ba a hancinta ne ya soma ziyartar ƙofofin hancinta. A hankali ta ji ƙamshin na daɗa ƙaruwa. Ta rintsa idanuwanta tana sauraron saƙon zuciyarta da ke isar mata da zazzafar ƙaunarsa ta hanyar shaƙar ƙamshin turarensa. Jin kamar mutum a kusa da ita yasa ta buɗe idanuwanta. Ganin Dr. Muhriz ne tsaye a kanta, ƙirjinta ya duka. Kallon da yake jifanta da shi yau ya sha bamban da na kullum. Nana, ya kira sunanta karon farko a rayuwarsa. Na'am, ta amsa cikin sanyin murya. Ɗago kanki. Ta ɗago carab cikin nasa. Ba shiri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ki ɗago kanki na ce, kuma kada ki sake kaucewa. Mamaki haɗi da fargaba ta ji ya ziyarce ta, ta ɗago kanta idanta cikin nasa. Irin kallon da yake jifanta da shi ya kashe mata duk wasu gaɓoɓi na jikinta. Jijiyoyin jinin da ke yawo a jikinta tamkar an tsinka su.
Yadda ta mutu murus, ba abin da kallon ke haifarwa sai wutar rurin sansa. Kusan minti 3 suna haka. Kina sona? A firgice ta kawar da kanta gefe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ambata a ranta. Kar dai ya fuskanci ina son sa. Menai da ya fuskanta na shiga uku ni Nana. Kina so na? Ta sake jin tambayarsa. Wannan karon cikin wata murya mai kama da shagwaba ko lallashi. Muryar ba ƙaramin ƙara narkar da zuciyarta ta yi ba. Sai dai kallo ɗaya za ka mata ka hango tsantsar firgici da tsoro, sai take ganin hakan tamkar a mafarki. Fuskar sai dukar daidai tata har tana jiyo numfashinsa. Amsar ki nake jira, ya ƙarasa da ɗaga mata gira. Anya Dr. Muhriz da ta sani ne kuwa, ba wani abu da ya shiga kansa?
Rantsa idanuwanta ta yi gam, iskar bakinsa ya hura mata a fuska. Wanda ƙamshin cingam da Mass Fresh ya ziyarci ƙofofin hancin. Bata san sanda ta furta ya ilahi. Ya dai ta ji muryarsa. Don girman Allah ka yi haƙuri, ta faɗa murya na rawa. Ya ja baya kaɗan ya tafa hannayensa, ta yi saurin buɗe ido. Haƙurin mai kike bani? Tambayar ki kawai ne, ina jiran amsa. Tamkar ta fasa ihu haka take ji. Ta rasa wacce amsa za ta basa idan ta ce ba ta son sa ta yi haƙuri. Amma har duniya ta naɗe ba ta jin za ta taɓa amsa hakan. Idan kuma ba ta son sa, tana ganin hakan tamkar cin fuska ne. Mutumin da ya amince wa zama a gidansa yake ci da ita, wanda uban da ya haife ta ya kasa. Gira ya ɗaga mata alamar yana jira. Kanta ta sunkuyar ƙasa ta ce ina son ka so na musulunci a matsayinka na ɗan uwana musulmi. Kuma wanda nake zaune a gidansa yake ciyar da ni. Ba irinsa nake magana ba, ina so ki zama mata a gare ni. A razane ta kalle sa, ko kaɗan bata tsammaci jin haka daga gare sa ba. Ya katse mata tunani da cewar dukkan wannan saƙon da ake turawa miki a wayanki ni ne. Yau ya kamata a ce ta zama rana mafi farin ciki a gare ta. Mutumin da take tsananin ƙauna ya furta yana santa, sai dai kash. Ta zama ranar mafi firgici, tsoro, haɗi da fargaba a gare ta. Kai ba ma za ta taɓa yarda Dr. Muhriz santa yake yi ba, akwai wata a ƙasa. Namiji kamar sa mai taƙama da kyau, aji, uwa uba naira. Wanda mata kala-kala masu ji da kansa ke rububi a kansa. Zai so mace kamar ta da ba kowa ba, ba 'yar kowan kowa ba, impossible. Na baki kwana 2 ki gama shawara da zuciyarki, zan dawo zuwa gare ki. Sannan ki tabbatar da kin yi unblocking ɗina, ya ƙarasa da kashe mata ido ɗaya tare da mata blowing kiss ya bar wurin. Nana marin kanta ta hawi ko za ta farka daga mafarkin da take yi. Sai dai ta gazgata ba mafarki ba ne, a zahirin gaskiya ne. Ya ilahi ya hayu ya qayyum shine abin da take maimaitawa. Kusan minti 20 tana zaune a gadin ɗin, ta kasa aiwatar da komai kafin ta shigo gida. A falo ta tarar da shi zaune da Sakina, yana jin shigowarta. Ya jawo Sakina jikinta, a kunne ya raɗa mata ta sa Nana ta haɗa mashi lemun kayan marmari ta kawo. Kallo ɗaya ta musu ta ji zuciyarta ta harba, da sauri ta yi hanyar ɗakinta. Nana, please ki haɗa mana lemun kayan marmari. A tsawon zamanta da Sakina bata taɓa saka ta aikin da ta ji ba ta son yi ba sai yau. Ta amsa da to, ta juya zuwa kicin jiki a sanye. Dr. Muhriz yana binta da kallo a sirrance. Cikin mintuna kaɗan ta gama ta kawo, har lokacin yana rungume da Sakina. Yana shafa hannayenta, hannunki na kyau da ƙunshi, ina so ki mun.
Ya faɗa a daidai lokacin da Nana ke ijiye tire na lemu ɗin gabansu. Namiji munafiki, ta faɗa a ranta tare da jan tsaki wanda bata san ya fito ba. Murmushi yayi, Sakina ta ce, "Lafiya, Nana?" "Ba komai," ta yi saurin faɗa tana barin wurin. A ƙasar ranta tana jin masifar haushinsa wanda baya rasa nasaba da kishi. Kai, namiji munafiki ne wallahi, kamar ba shi ba ne yanzu ya gama cewa yana sona. Ta ja tsaki. Banda abinki, yana tare da mace irin Sakina mai zai yi da ke? Akwai wata a ƙasa, kada ki kuskura ki yarda da hakan. Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. Kanta ta ɗan dafa tana karanta addu'o'i. Kwana 2 ta daina zama a gadin gudun haɗuwarsa da shi. Ta ƙi ‘yan blocking ɗinsa kamar yadda ya buƙata. Yau da wuri ta kammala haɗa breakfast, lecture ƙarfe 8 take da. Tana tsaye kan layin gidan tana jiran zuwan Aisha. Motarsa ta yi parking a gabanta, glass ya sauke mata alama da hannu ta shigo ciki. Ƙwarjini ya mata wanda ba za ta iya masa gardama ba, don dole ta shiga motar. Kwana 2n da na baki ya cika, ina jiran amsata. Don Allah ka yi haƙuri, ni ba na soyayya kuma ba zan yi aure ba. Murmushi ya ce, "Akwai wanda baya son aure ne?" Ta ɗaga kai sama, murmushi ya ce, "Ni ina son ki kuma sai na aure ki." Ke ƙarya ma kike, wallahi kina sona. Bata san sanda ta hau girgiza kai ba. Idan kina so na yarda ba kya sona, ki ɗaga kanki ki kalli cikin idona ki ce ba kya sona. Dan Allah ka yi haƙuri. Kina ta bani haƙuri akan laifin me? Laifi ne dan ina son ki? Kasa cewa komai ta yi, zuciyarta cike da wasu wasi. Motar ya ja bai tsaya ko ina ba sai bakin BUK. Idan an tashi kar ki je ko ina, ki jira ni. Daga masa kai ta yi, kana ta fita. Kanta ya kulle, ta kasa tunanin komai har ta kawo bakin department ɗinsu. Har an shiga lecture, zango ne, ta san ba zai taɓa bari ta shiga ba. Ƙarƙashin bishiya ta zauna ta yi jigum tana tunanin rikicin da ke tunkaro rayuwarta. Haka za ki zuba ido kina kallonsa ba zai ƙara aure ba? Cewar Hajiya Nuratu, Mama Hadiza ta girgiza kai ta ce, Ban zuba ido ba kuma ba zan zuba ba, akwai lokacin da na ɗibar masa, ina jira kafin na yanke hukunci. Wane hukunci za ki yanke? Zan aura masa duk yarinyar da ta yi daidai da ra'ayina. Kin sami yarinyar ne? Zan dai samu. Hajiya Nuratu ta gyara zama ta ce, Na ce, me zai hana ku haɗa su da Salma, maybe tasu ta zo ɗaya. Murmushi Mama Hadiza ta ce, zan duba na gani. To shi kenan, a ƙasar ranta tana addu'ar Allah ya sa hakan ya faru. Aisha ke jifanta da harara ta ce, Sannu, kin san ba za ki fito da wuri ba, ai sai ki sanar da ni. Na yi ta jiranki, na kira ki ya fa a ƙirga, ba ki ɗauka ba, ki yi haƙuri, zauna ki je. Zama ta yi don ta hango damuwa a tare da ƙawarta, komai ta zayyane mata tun daga kan text message da yake turo mata. Aisha dariya ta yi ta ce, Wannan ai abin farin ciki ne, me na damuwa? Ba za ki gane ba Aisha, ina fa zan gane tunda kin kasa fahimtar da ni. Kanta ta dafe tana furta ya Allah, tana ganin ya zama dole ta warware wa Aisha komai ko don samun bakin zaren matsalar da ke tunkaro ta. Dole tana buƙatar abokin shawara. Zan sanar da ke komai Aisha, na yarda da halayyarki, na san ba za ki kyamace ni ba.
Yauwa, ko ke fa ina sauraron ki. Ba yau ba, amma na yi alkawarin sanar da ke komai. Shikenan to, tashi mu je mu ci abinci. Ba na jin cin komai. Ai baki isa ba, tashi kawai mu je, ta ja hannunta ta miƙe. Bayan sati ɗaya, kullum da kalar abubuwan da Dr. Muhriz ke zuwar wa da Nana da shi. Baya fashin kiranta a waya, haka kullum da kalar text message da yake mata. Sabon sim ya samu, duk yadda take gujewa haɗuwa da shi abin ya faskara. Hanyoyi daban-daban yake bi wurin haɗuwarsu. Sakina ta je gidansu wuni, Nana na saka turaren wuta kamar kullum. Ji ta an fizge kaskon turaren ta baya, ta jiyo don ganin waye. Dr. Muhriz ne ya kashe mata ido ɗaya, wanda hakan ba ƙaramin narkar da ita yake yi ba. Kanta ta sunkuyar ƙasa, sarkin son turare yana ɗaya daga cikin abin da ya fara jan hankali na gare ki. Ya faɗa yana ƙarasowa gab da ita, tamkar zai haɗa jikinsu. Sai saurin ja baya, murmushi ya yi ijiye kaskon kan TV stand, hannunsa ɗaya ya saka cikin aljihun wandonsa. Ɗaya cikin gashin kansa yana wasa da shi. Zurfin ciki ya hana ki bayyana soyayyar ki gare ni. It is okay, ko kin furta ko baki furta ba, na san kina sona. Ƙwayar idonki ya daɗe da bani amsa. So yau zan gabatar da ke wurin Momi. A razane ta ɗago kanta ta haɗa hannayenta wuri ɗaya ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri ka ji tausayina. Kada ka tarwatsa rayuwata a karo na biyu. Da mamaki yake kallonta, auren nawa ne zai tarwatsa rayuwarki? Ta ɗaga kai sama, kina tsoron Momi ne ko Sakina? Idan su ne matsalarki, zan ji da komai. Bai jira cewar ta ba ya wuce. Bata san sanda ta kai ƙasa ba, zaune dirshan. Ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum, ka kawo mun mafita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga naku mallaka mai laƙani da ɗan kyashi. Wannan kakan ɗan kyashi ne, tirnaka ne. Mallaka ce, na rantse da Allah. Wallahi wallahi wallahi, duk mace da ta yi amfani da wagga mallaka ɗan kyashi, duk mace da ta yi amfani da shi, in Allah ya duniya don manzo za ta sami mijinta a tahin hannunta, amma ban da walakanci. Mallaka ce, bismillah za ka yi ka matsa ta. In Allah ya yarda sai ka zazzaga sau uku sai ka matsa ta. To in sha ma Allahu rabbi, in dai aya Allah gaskiya ne, asiri gaskiya ne, to da yarda Ubangiji walakanci kuma ya ƙare kan mace. Amma ke kakki amfani da shi don kirama. Ɗan kyashi ne, in kika matsa shi ya tsillike ki ya tsilliki miji. Dan Allah yar uwata, ina saida mu mace, ina saida mu namiji. In mace tana kuntata mu namiji bai gane makanta, ina ba namiji ta yi shaha ga azzakarin shi saru da mace, in Allah ya yarda za ta bi shi sau da ƙafa. Kun mace in namiji yana miki walakanci na saida miki shi da yarda Ubangiji, ko hitsari za shi ya ce miki wancan na ta hitsari. To mallaka ce wadda in kika san kika matsa ta, ko da kun samu matsala da miji ran nan kake hashin kwana aure, aikata za ki ga canji. Dan kyashi ne ya tsillike ki ya tsillike miji. Mallaka ce sadida, mallaka ce ta hita hankali. Yadda kika san dan kyashi ya tsillike ki ya tsillike miji, haka wagga mallaka take. Masha Allah, masha Allah. Sai an jarraba, ko da kuɗinka sai da rabanka, kuma sai an jarraba akan san na ƙwarai. In masu sari muna saida musu ga babbar kwalba su ɗura da kansu, masu sayan guda guda muna saida musu ƙarama. Kuma in mutum da halin shi ko babba ce sai mutum ya sai in shi na da hali, amma akwai biyan buƙata, wallahi akwai biyan buƙata.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye.
Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.